Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Kamar dai yadda wannan shafi namu ya saba, lokaci bayan lokaci mukan ziyarci gonaki, karkara da dajijjika domin samar muku da magunguna kala-kala, mu nuna muku su a zahirance kuma mu nuna muku irin ayyukansu da kuma yanayin yadda ake amfani da su a sarrafa su cikin sauƙi. Insha Allahu a yau ma gani a cikin wani yankuna wanda suke cike da amfaninnikan gona, wanda na ga abubuwa da yawa waɗanda in Allah ya yarda zan iya yin bayani akan wasu daga ciki, in faɗa muku yanda za a iya sarrafa su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. To alhamdulillahi dai ga amfanin gona ya yi kyau, abubuwa sun fiffito. Nan inda kuke gani masara ce, ga ta nan duk ta fito ta yi kyau. Nan kuma ɓangaren ga su ainihin shinkafa nan su ma sun fito sun yi kyau. A nan kuma in aka duba a kurkusan nan ga wake nan duk sun fito, wato gwanin ban sha'awa. Don haka a taƙaice zan faɗi amfanin abu kamar uku daga cikin waɗannan abubuwa da na ɗan nunnuna. Ga kuma gero shi ma duk ya fitar da kai. To in Allah ya yarda, duk da cewa a nan bayana inda nake akwai, wato a nan bayana inda nake ga bishiyar darbejiya, wato ga kuma wato bishiyar kalgo. Dukkanin waɗannan kowanne mun yi bayani akan amfanin wasu daga ciki, wasu kuma sai dai nan gaba in Allah ya yarda za mu ci gaba da yi. Don haka amfanin gona ba wai iya ci kawai ake a ciki ba, su ma suna da kalolin amfanin da suke a jikin ɗan adam. Wannan bishiyar darbejiya mun sha yin bayani akan ganyenta ko ‘ya'yanta, suna da matuƙar amfani wajen kashe ƙwayoyin cuta matuƙa da gaske. Sannan shi kuma wannan kalgo da kuke gani yana da ƙarfin tasiri wajen magance matsaloli irin na basir. ‘Ya'yansa yana ƙara ƙarfin mazakuta na namiji. Sannan ganyensa shi kuma ana kirɓa shi a sha kuma a shafa a ka domin magance wato ciwon kai, musamman idan ya tsananta. To idan kuma aka waigo a nan ɓangaren, kun ga wannan wake ne kafin ya fara yaɗo, ga shi nan duk ya fito. Ana yin amfani da shi domin wato wasu fa'idoji waɗanda suke na wato kamar a ce burin zuciya, musamman harawar wake. Wannan ganyen da kuke gani ganyen wake, ana shanya shi ya bushe sannan a daka shi tare da turaren jawul ga mutumin da yake buƙatar samun tara jama'a a harkokin kasuwanci ko wani neman jama'a a wani al'amura dai nasa na rayuwarsa, to zai riƙa turare da shi yana kawo haka. Sannan kuma budurwa ko bazawara wacce take neman samun wato dace game da aure, to ana yin amfani da wannan harawar wake in an daka ta da ainihin turaren jawul, ana yin turare da shi, yana da matuƙar fa'ida a kan hakan. Sannan idan muka kalla nan ɓangaren, nan kun ga masara ce ga ta nan ta fito. To ita kuma masara ita ma da kalar nata amfaninnikan wanda take da shi bayan ci. Wannan abubuwan da suke fitowa a sama, wannan zarba-zarbar ga ta nan kamar wato kamar ta fitar da kai, irin kamar dawa ta fara fitar da kai ɗin nan haka za ku gan shi. To wannan abun ana daka shi a yi garinsa bayan ya bushe.
Ana amfani da shi wajen magance matsalar ciwon ƙoda. Haka kuma gashin masara, ma'ana wannan gashi-gashin da ake wato cirewa a cikin masarar in an ɓare ɓawonta, ma'ana ‘'ya'yan masarar kenan. To shi kuma yana da kalar nasa amfanin wanda yake da shi a cikin jikin ɗan adam. Kaɗan daga cikin irin amfanin da yake da shi, yana magance matsalolin ciwon hanta, haka kuma yana magance matsalolin ciwon zuciya. Idan mutum yana fama da ciwon hanta, za a riƙa amfani da shi ne da zuma, in an yi garinsa za a riƙa shan sa da zuma. Sannan idan mutum matsalar ciwon zuciya ce take damunsa, to abin da ake buƙata, in an yi garinsa sai a riƙa sawa a cikin ruwan zafi, sannan shi ma a sa zuma ɗin. Amma shi na ciwon hanta ba a sa ruwan zafi, kawai zuma direct ake kwaɓawa a riƙa lasa. In Allah ya so ya yarda, za a samu biyan buƙata da yardar Allah. Kaɗan kenan daga cikin irin albarkatun da Allah ya hore mana na damuna. Insha Allahu zan ɗan taƙaita a nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.